Na 16. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunanin me kike yi haka? Babu komai, za mu tafi yanzu ne? Ya kamata, dan rana ta fara ɗagawa. Ta ɗaga kanta sannan ta miƙe tsaye, shi ma ya miƙe a hankali riƙe da kullun kayan marmarin da ya samu. Ta mai da gashin ta baya sannan ta haɗa hannayenta a ƙirji. Idanuwan tana kallon ƙasa tana shirin ta ji ya ce su fara tafiyar, amma ta ji shiru. Zuciyarta ta shiga tsalle kasancewar sadar da ita, tunda ba wai sun saba hakan ba ne. Ta ɗan ja baya kaɗan sannan ta ɗago idanuwanta. Ya kalli yadda ta sunkuyar da kanta tana mai da gashin ta baya. Gashin da ta maida shi zai sake faɗowa. Sau da yawa ya sha tunanin ya taɓa yaji yadda yake da laushi a ido, haka yake a hannu. Tunaninsa ya katse sanda ta ɗago da kanta. Idanuwansu ya haɗu da nata, a yanzu sun yi sanyi ba kamar kwanakin baya ba da suka cike da fargaba da kuma ruɗani. Bai san dalilin da yasa ya kasa daina kallonta ba, saboda haka ya zarce ga abin da yake son faɗa. Akwai maganar da nake son yi. Mamaki ya ɗan kama ta a hankali. A halin da suka ciki ta yi zaton ai duk wani bayanin sa ya gama shi, sai ba da umarni kawai kamar yadda ya nuna abin da ya fi kwarewa a kai kenan. Amma za ta saurare shi ta ji me zai ce. Ta gyara tsayuwarta tana kallon sa. Akwai buƙatar ni da ke mu fahimci juna idan har muna son barin wajen nan. Bata ce komai ba ya ci gaba. Ba zai yiwu mu kasance a nan wajen kowa da irin tsarinsa ba. Idan har za mu tafi tare, dole ne mu samu matsaya ɗaya, wadda in ba a fahimtar juna ba zai yiwu ba. Ba ta san me za ta ce ba, don a tunaninta ita ta riga ta fahimce shi. Akwai abin da yake son yi a wajen nan, shi yasa ko kaɗan bai damu da duk masifar da za su shiga ba. Wataƙila ya riga ma ya shirya mata. Da zai fahimce ta zai ga cewa ita kuma babu abin da ta tsana sama da kasancewa a wajen. Ba ta da abin da za ta yi a cikinsa sai neman mafita. Don haka ba ta tunanin za su samu wannan fahimtar junar da yake faɗa. A ganin ta halayensu mabambanta ne. Ta yi niyyar faɗin haka amma nauyin idanuwansa suka hana ta. Ta yaya kenan? Ta tambaya. Ki daina musu idan na faɗi wani abu. Ya faɗa da muryar nan ta jaddada iko kamar lokacin da ta fara haɗuwa da shi. Wannan ai umarni ne, kamata ya in fara sanin bayanin wajen nan gaba ɗaya tukunna da kuma abin da za mu yi a cikinsa. Ni kaina ban san a ina muke ba, kuma babu ne a cikin wanda suka tsara wannan abin kamar yadda yake tunani. Yadda kika zo haka ni ma kaddara ta jeho ni. Kuma ba ina yin komai ba ne don ki wahala, duk abin da yake faruwa a nan yana da dalili, wanda in kin kwantar da hankalinki zaki gane komai. Wani ɓarin maganar sai ya sa ta tunani. Haka ne, yadda aka kawo ta wajen haka shi ma haka aka kawo shi. Tunda ta ga maza da yawa a kejin sa Aryan da Sahaila ta nuna mata, amma sai ta ɗaga kafaɗanta ta ce, tun yaushe nake cikin wannan halin kuma har yanzu ban fahimci komai ba. Da gaske take, tun a wajen halittun can take son sanin dalilin da ya sa mu aka kawo su, amma bata samu ba. Lalle kuma wajen nan da abin da za su yi a cikinsa komai daki-daki yake faruwa, saboda haka a hankali zaki gane. Ta kalli yadda ya tsare ta da idanuwansa masu sanyi, ta tsani yadda yake nuna kamar ba a cikin bala'i suke ba, sai dai ta san duk zagayen da za ta yi bata da wata mafita a wajen nan, illa ta kasance tare da shi tunda mummunar kaddara ta gifta tsakanin su. Ta sauke idon ta kasa lokacin da ya ci gaba. Waɗancan halittun da suka baro wajen su yaran Sadana ne, wani ba magujan mutum mai ƙarfin tsafi da dukiya, wanda yake kama bayi duk bayan shekaru 10 yana sa su yin gasa mai cike da haɗarin da mafi yawan mutane ba sa tsallakewa. Akwai abubuwa da yawa da gasar ta kunsa, wanda kowanne karni yana da irin nasa tsarin. A yanzu muna cikin wannan gasar kuma an ba mu umarnin farko na abin da za mu yi, wanda shine mu yi ƙoƙari mu rayu sanda za mu je wajen taurari uku. Ta hidiye yawo a makogaranta, duk abin da ya faɗa kaɗan ne, bata riga ta fahimta ba. Abin da har yanzu bata gane ba shine miyar ribar kamusan da shi Sadanin ke yi. A ina suke yanzu, me za su yi a wajen taurari uku, da kuma amfanin wannan gasar. Kina da suna? Muryarsa ta katse tambayar da take shirin yi. Ta daga kanta a hankali, zafin sunan ya fice kafin ta fahimci mata faɗa. Bai taɓa jin irinsa ba, saboda haka ya gyaɗa kansa kafin ya ce, ni suna na Hussein. Yanzu kin amince zaki ijiye duk wani tunanin rayuwarki ta baya mu buɗe sabuwar rayuwa ta neman mafita? Ta dan tsaya nazari, idan har zai iya ijiye duk wani umarnin sai nemi haɗin kanta don su samu mafita, me zai hana ita ma ba za ta yi ba? Tunda duk inda za a je a dawo dai ita ma mafitar take nema. Nan take zuciyarta ta amince, na yarda, ya sake gyaɗa kansa. To yanzu za mu iya ci gaba da tafiya, da alama tsarin zai tafi. Tunda har ya fara tambayar ba da umarni ba, Zafirin ta ayyana a ranta. Bayan sati 4, a lokacin sararin sama ya yi wasai sai jefi jefin hadari daga waje kaɗan.
Manya-manyan taurarin nan guda uku na kafe daga tsakiya, duk da cewar ba dare ba ne a lokacin. Daga can gefe kuma wani katon bakan gizo ne da ya tafi kamar rana za ta faɗi. Satin su ɗaya kenan a cikin dajin, kuma tun zuwan su suke manne a wajen kamar masu son tabbatar musu a kullum cewa suna duniyar da ba tasu ba ne. Ya ci gaba da tafiya tsakanin bishiyun da a kullum ke kara fito da sababbin ganyayyaki suna ƙara lallaɓa dajin, banda ƙananan shukoki da fulawoyin da yake kaucewa ta kansu, ga sunan kala-kala kamar an tsara su ne wajen shukawa. Iska mai sanyi na kaɗawa da kuma kukan tsuntsaye da ya karaɗe wajen. Duk inda idon sai ya kai, kurege ko zomo ne ke yawo tsakanin bishiya ɗaya zuwa wata. A cikin kwanaki 30 da suka wuce sun tsallake mugayen haɗarurrukan da babu su a tarihin ɗan adam, kafin su iso wajen taurari ukun nan, inda daga nan kuma komai ya canza. Dan gaba ɗaya dajin da suke ciki babu ko ƙwarin da ke cizo balle wani abu mai cutarwa. Komai mai kyau ne da kuma saka kwanciyar hankali. Wataƙila hakan na nufin mun zo ƙarshen komai kenan. Za su maida mu inda muka fito, daga nan su sake mu. Ya tuno maganar da Zafirin ta faɗa a ranar da suka gama tabbatarwa babu wani abin cutarwa a cikin dajin, amma shi bai yarda ba. Tunda takardar da suka samu a wajen ta ce su jira tsammanin abin da zai faru. Ya tabbatar wa kansa duk abin da zai biyo bayan wannan ba zai zama alkhairi ba, sai dai kuma akalla za su samu hutu kafin koma meye zai faru. Lokacin da ya isa can saman tsaunin, numfashinsa ya fara hawa kaɗan saboda nisan wajen. Bai san dalilin da ya sa a duk faɗin dajin ta zaɓi can sama inda za su zauna ba. Ya tsaya yana kallon ta daga ƙasan wata bishiya. Ya san ta ji tahowarsa, amma ta ji kamar bata ji sa ba. Bai san me yasa duk sanda ya kalle ta yake kasa ɗauke idanuwansa akan ta ba. Bai sani ba ko dan kyanta ba ne ko wani abu. Dan ya sha ganin mata masu kyau kala-kala a tafiye-tafiyensa, sai dai ita fuskar tana da ɗaukar hankali ne da in mutum ya kalle ta zai ga kamar yana nutsewa ne a ciki, musamman a yanzu da take jingine da yar karamar bishiyar da kamar an dasa ta ne a wajen saboda ado. Ya kalli yadda dogon gashin take zuba a jikinta, wani daga cikinsa ya balle yana motsawa tare da iskar wajen. Wannan bayan bishiyar da a kullum take rubutu a jikinsa na kan cinyarta. Fararen idanuwan tana bin kalmomin jiki, bai san me take rubutawa ba kuma bai taɓa tambayar ta ba. Bayan ɗimbin wahalar da suka sha, zai iya cewa a yanzu ya san wani ɓangare nata da bai yi tsammanin tana da shi ba, wani ɓangare na ƙarfin hali da juriya, dan ya yarda ba kowace mace ce za ta iya shiga halin da suke ciki kuma ta karɓe shi a lokaci kaɗan ba. Ya san tabbas ta fito ne daga gidan sarauta inda babu wahala ko motsin rayuwa, amma sai ya samu kansa da son sanin wace irin rayuwa ta yi kafin zuwan ta wajen nan. "Idan ka ci gaba da tsayawa a nan, zan ɗauka wani abun ne daban ba kai ba," Zafirin ta faɗa ba tare da ta kalle shi ba. "Wani abun kamar me?" "Kamar irin maguzawan da suka kama mu akan tsaunin nan. In su ne da sauƙi, tun da kin san yadda muka halaka su a lokaci ɗaya, ba kamar tsuntsun da ya ɗauke ki ba." Cikin kiftawar ido kwakwalwarta ta tuno matasan da suka kasa samun hanya a saman tsaunin bayan Huzal ya kashe maguzawan duka, da sanda kuraje suka fito birjik a jikinsu saboda rubuwa da warin gawarwakin, da sanda ya yi kusan kwana 3 kafin ya iya haka wani katon ramin da suka dinga jawo gawarwakin suna zuba su a ciki. Ta dago a hankali ta kalle shi yana tsaye bayansa sakale da kwari da bakan da ya haɗa, sannan hannunsa na dama riƙe da tsuntsaye da kuma zoman da ya kaso. Ta ce, "Ka manta ne cewa kai ka kashe su? Saboda haka gwara tsuntsun, tunda na san kamar wancan karan zai kai ni wajen 'ya'yansa ne da murɗe su kawai zan yi su mutu." Ya yi murmushi sannan ya ƙaraso ya zube nama akan wani dutse. "Zan koma in samo makamashi, zaki jira ni in dawo sai ki tafi." Ta daga kai tare da nuna masa bayan bishiyar da ke hannunta. "Kafin nan nima na ƙarasa." Har ya juya ta ce, "Dama zai fi na jiya yawa, dan da alamun yau za a yi sanyi." Ya dan tsuke bakinsa kamar shi ma ya tuna hakan, sannan ya gangara cikin wasu bishiyu da ya fito daga cikinsu. Ta yi murmushi kafin ta ci gaba da aikinta. Tana son irin wannan lokacin da in ta faɗa abu yake yin sa. A yau satinsa na ɗaya kenan da isuwa wajen taurari uku. Tafiyarsa ta baya ta kasance mai cike da ɗimbin haɗarin da tsautsayi ya zo da ƙarar kwana da babu ɗaya daga cikinsu a yanzu. Tun lokacin da ta fahimci duk wata dabarar ta ba za ta yi amfani a wajen ba, ta haƙura da komai ta rinka bin nasa hanyoyin, wanda ba dan dabarar sa ba da ta san da ba su kawo nan ba. Umarnin da suka samu bayan sun iso shine su jira tsammanin abin da zai faru, saboda haka suka tsaya da tafiyarsa suka samu waje don su huta, wanda a yau kwanan su 4 kenan. Ta san cewa tun a tafiye-tafiyen da suka yi ta fara sabawa da shi, sai dai sabon bai yi ƙarfi ba kamar cikin kwana 4 nan da suke kwana su tashi a waje ɗaya. A kullum tana jin kamar ranar take haɗuwa da shi a karo na farko ne, saboda mamakin yadda yake da sauƙin kai da kuma fahimta, wanda da a lokacin baya wani zai faɗa mata ba za ta yarda ba.
Ta fahimci shi ba mai son magana ba ne, saboda haka ta san lokacin da za ta yi masa magana da lokacin da za su yi shiru suna sauraron karar kadawar iska. Ta san baya bacci cikin dare sai lokacin da rana ta yi sanyi, saboda haka duk santa da bacci a wannan lokacin za ta haƙura. Dai in har ya ga ta yi baccin, to zai zauna gadin ta ne, ba zai yi bashi. Ta san sau da yawa in ya tambaye ta wani abu, yana nufin ta yarda da shi ne, ba wai ta faɗi ra'ayinta ba. Ta san iya adadin lokacin da yake ɗauka idan ya fita samo masa abin da za su ci, don kar ya bar ta ita kaɗai. Duk da cewar tun da suka shigo dajin tsawon sati 2 babu wata muguwar halittar da suka taɓa gani, ta san abubuwa game da shi fiye da ƙirgen yatsunta. A yanzu ta fara yarda cewa duk taimakonta da yake yi ba don sai da ita zai iya wani abun ba ne ba. Don kawai halinsa ne, yana da kyawawan halaye da kuma kirki. Sai ta ji zuciyarta ta shiga jin daɗin hakan. Jin daɗin nuna mata kulawarsa da yake yi. Nan take kuma ta dakatar da kanta, ta nemo zahiri ta ɗora wa kwakwalwarta. Zai iya yin hakan ga duk wanda suke tare, ko bai kasance ita bace ba. Dan mutum ɗaya ba zai iya barin wajen nan ba tare da abokin haɗinsa ba. Saboda haka zai kare kowa yake tare da shi don ya cimma manufarsa, kamar yadda ita ma za ta iya kare shi don ta koma ƙasarta. Bai kamata ta fara sa wa ranta wani tunani ba. Bayan wani lokaci ta ji karar zubewar tarin karare daga gefe. Ta yi saurin tura bangon bishiyar cikin raminsa, sannan ta rufe da yashi. Ta taso ta shiga ta yashi haɗa kararen waje ɗaya. Zan je can saman tsaunin da ke gefen wannan don in ga yadda zagayen dajin yake. Sannan akwai wani waje da na hango hayaƙi jiya, zan duba miye a wajen. Kina ganin zaki bi ni? Eh, amma zan yi wanka tukunna, zai ɗauki lokaci. Ta ɗan yi shiru tana kallon wajen, sannan ta nuna wata bishiya daga can gefen su. Zuwa sanda kuregen can zai cire reshen. Fuzal ya juya ya kalli bishiyar, sannan girarsa ta haɗe. Ta zuwan su wajen a kullum sai kuregen nan ya cire reshe ɗaya na bishiyar, kuma in ya fara yana kaiwa akalla awa guda. Za ki iya rage lokacin ko kuma ki bari kawai sai mun dawo? A aka je kawai, zan jira a nan. Wanka wani abu ne da ba ta yi wa garaje, in dai za ta yi to za ta yi shi kamar yadda ta saba ne a natse. Lokuta da dama a tafiyarsa ta sha haƙura in har ba za ta samu isasshen lokaci ba. Shikenan, zan yi ƙoƙari in dawo kafin rana ta faɗi. Bayan tafiyarsa ta ɗauki lokaci tana ware kararen masu kauri da ƙanana kamar yadda ta ga yana yi. In an fara kunna wutar da ƙananan, sai daga baya a saka musu masu kaurin, yadda za ta daɗe tana ci. Sai da ta gama sannan ta kunna wutar, ta babbake gashin jikin tsuntsayen da kuma zoman, yadda in ta dawo daga wanka ga gasa su kawai za ta yi. Sai da ta gama komai tsaf sannan ta nufi hanyar inda ruwan dutsen yake. Da ta je za ta wanke rigarta ne yadda kafin ta gama wankan ta bushe. Zuciyarta ta hasko mata wajen ajiyar kayanta na gida, inda ɗimbin suturu ke jiranta a kullum, amma sai ta yi saurin tura wannan tunanin. Alkawari ne ta ɗaukar wa kanta cewar ta bar tuna rayuwarta ta baya, balle har ta haɗa ta da halin da take ciki. Hakan ne kaɗai zai sa ta ci gaba da iya yin abubuwa a wajen nan. Hasken wutar da ke ci a gabansa ya haska mata fuskarsa sosai, idanuwansa na tsaye akan wutar kamar wanda yake shirya tarin abubuwa a jikin kansa. Ta kalli yadda rigarsa ta fito da faffaɗan kafaɗinsa da kuma yadda kwantaccen sajen faifan fuskar shi da ya fito wanda ya haɗa ya zagaye da gashin baki. Ya juya a hankali ta kalli gefe. Tun ɗazu take ƙoƙarin hana kanta kallonsa don ba ta son daga baya ta zo tana tunanin waɗannan idanun nasa da suke sawa ta ji kamar wani abu a jikinta na narkewa. Ta tuno ranar da rigarta ta makale kunnenta ta kasa tafiya. Karar da ta yi lokacin da ta taka wani dutse mai tsini ya sa ya juyo ya kalli yadda ta ɗage kafarta saboda zafi, ga kuma kanta a karkace. Me ya haka kike yi? Tambayar ta bata mamaki dan a zahiri idan sai ya gane masa komai. Saboda haka ta juyar da kanta ba tare da ta ce komai ba. Ta ci gaba da ƙoƙarin raba kunnenta da rigar. Shi ma kuwa ya yi shiru yana kallon ta daga inda yake. Ganin ba zai yi magana ba kuma ta kasa cirewa ya sa ta juya idanuwan ta kafin ta ce, ba ka gani ne, abu ne ya makale kunne na, na kasa cire shi, ba zan iya tafiya a haka ba. Ta tuna sanda ya ƙara so dab da ita ya daga tulin gashin ta da ya rufe kunnen ba tare da ya saurari me take cewa ba. Ya zara hannunsa zai cire gashin, ya dawo ya sake rufe masa hannu. Ya ture shi ya kuma dawowa ya rufe. Za ki iya ɗage wannan abin, ya faɗa cikin kwantaccen sautinsa. Ta saki tafin kafarta sannan ta sa duka hannayenta biyu ta tattara gashin a baya. Ta ji kowace gaba ta jikinta ta yi sanyi sanda hannunsa ya sauka a wuyanta. Tunda take a rayuwarta wannan shine karo na farko da wani ya taɓa tsayawa kusa da ita haka sosai. Ta ji yatsunsa ya tallafa bayan kunnenta kafin ya fara ƙoƙarin raba shi da wuyan rigar. Ta kalli gefen fuskarsa da ke dab da tata, komai ma fuskarsa sirri.
Siriri ne kamar yadda jikinsa yake. Hatta gashin idanuwansa sirara ne masu tsawo. Idanuwansa suna da maiko yadda mutum zai ga kamar in ya sa hannunsa a ciki zai shafa maiko. Sai a lokacin za ta iya cewa ta san kamanninsa sosai. Ya yi kama da irin zanen taswirar nan da ake ijiyewa a yi ta kallo. Ya jiyo ya kalle ta lokacin da ta yi saurin ɗauke idonta. Ta yaya kika saka wannan abin? Iskar numfashinsa ta busa cikin kunnenta a hankali. Saura kiris hannayenta su saki gashin da ta riƙe. Da ya san yadda ta ji, wataƙila da bai sake magana ba. Kina cikin wannan wajen ma sai kin saka wani abin ado? Abin ado kuma? Kar dai akwai ɗan kunne ne a kunnenta. Tabbas ta saka wani ɗan ƙarami ranar da suka yada zango a dajin bai sa. Ta riƙe gashinta da hannu ɗaya sannan ta taɓa ɗayan kunnen nata. Ba mamaki shine kuwa. Nan ga ɗayan nan a jiki. Raba shi kawai za ka yi, ba a haɗe yake ba. Tana kallon yadda ya lumshe idanuwansa kafin ya zuro ɗan kunnen wuyar rigar ya koma yadda yake. Bata san ta riƙe numfashinta ba sai da ta ji ya matsa daga jikinta. Yadda yake tauna naman hannunsa a hankali ya sa ta dawo daga tunaninta. Bata ji daɗi ba yadda kusan rabin naman ya ƙone wajen gasawa. Kwanaki 2 kenan irin abin da suke ci kenan, duk da cewar tana iya ƙoƙarinta, ba ta san cewa girki na da wahala ba sai a yanzu. Sai dai daɗin ta ɗaya bai taɓa magana ba, zai cinye ne a kullum kamar yana cin abu mai daɗi. Ba dole sai ka cinye ba, na san ba daɗi. Ya ɗago ya kalle ta. Ba dole nake yi ba, ina son ci ne. In ban cinye ba yunwa za ta dame ni zuwa gobe. Ta daga kanta ita ma. Ina tunanin wutar tana yawa ne, zan yi ƙoƙari kar ya ƙone gobe. Ya kalle ta da irin lamshe idonsa da yake yawan yi sannan ya murmushi. Nan take ta zuciyarta ta yi nauyi a halin da take ciki. Ko kallon ta yi sosai sai ta ji wani iri, balle kuma yanzu da ya kalli cikin idanuwanta ya mata murmushi. Ta haɗiye yawo cikin makogaranta. Ya kamata ta yi wa zuciyarta faɗa, bai kamata komai ya canza a iya wannan ɗan tsukin ba. Ta tsane shi tun sanda ta fara ganin sa a garin Kiyada. Tun lokacin kuma bata bar tsanarsa ba har kaddara ta zo ta haɗa su. Don haka bai kamata ta fara irin wannan tunane-tunanen ba, don in ta fara ba ta tunanin hakan zai zame mata alkhairi. Zafrin, na'am, ina ta magana baki ji ba. Ta dago sosai ta mai da gashin ta baya sannan ta ce, ban ji me ka faɗa ba.
Na tambaye ki ne ko dan uwanki ne? Waye wannan matashin da ya mutu muna hanya?
A lokaci ɗaya ta ji wani dunkulen abu ya tsaya mata a makogaro, tuno Aryan da kuma yadda gawarsa ta durƙushe a kusa da ita. Ta ijiye naman hannunta a hankali sanda ta ji ruwa ya fara taruwa a idanuwanta. Ta tuno yadda kansa ya rabu da gangar jikinsa da kuma yadda jini ya dinga kwararowa daga wuyansa sanda ta riƙe gangar jikinsa tana kuka. Ta ji ɗumin hawaye ya gangaro kan kumatunta, ta rufe idonta a hankali sanda tunanin yan uwansa da mahaifiyarsa ya faɗo mata. Ubangiji kaɗai ya san halin da suke ciki, dan ta tabbata ba san inda ya taho ba balle su tafi neman sa. Sai dai za su iya tsafin da zai tabbatar masa da cewar baya raye, ko da ba san dalilin mutuwarsa da kuma inda yake ba. Ki haƙuri, ban san zaki damu ba, na tambaya ne kawai dan me yasa zaka bani haƙuri bayan ba laifinka ba ne? Ta faɗa da sauri tana goge fuskarta. Firgici ne ya danna tunaninsa a lokacin, shi yasa ya ga kamar zai iya samun mafita, amma yana da natsuwa da kuma hankali. Muryarta ta fara rawa, saboda haka ta yi shiru don ba ta jin in ta ci gaba da magana ba za ta yi kuka ba. Aryan mutum ne da ya so ta har cikin zuciyarsa, kuma ba ta tunanin ko maƙiyinsa za ta so ya yi irin mutuwar da ya yi. Ta yi ƙoƙarin mai da ƙwallar idon ta don tara kukan da in ta fara ba ta san lokacin da zai tsaya ba. Ta riga ta tara shi da yawa a cikin ƙirjinta, saboda haka ta yi ƙoƙarin tsaye da tunaninta wajen sauraron kukan kwarukan da ke bin hasken wutar, amma sai da zuciyarta ta bijire mata. Fazal ya kalli yadda hawa yake ɗiga daga idonta tana sa hannunta tana sharewa. Bai san abin da ya dace ya yi ba a lokacin. Ya ji haushin kansa na sa ta cikin wannan halin. Da ya san za ta damu haka da bai yi mata zancen ba. Dan da alama mutuwar ta ta taɓa sosai. Ya tuno lokacin da ɗaya daga cikin maguzawan nan ke jinta, gwiwoyinta na jan ƙasa, jikinta na rawa. Ta miƙa hannayenta da ke ɓace da jini kamar za ta kamo jikin matashin. A lokacin ya san tana buƙatar kalamai wanda ko ba za su sa ta dawo daidai ba za su rage mata hargitsin da take ji. Amma ya kasa cewa komai, ba don wani abu ba sai don bai yarda da kansa ba. Bai yarda cewa in ya fara rarrashinta ba zai ja ta zuwa jikinsa ba kamar ranakun da ta rungume shi. Lokacin da tun daga nan baya iya wani dogon tunani, bai haɗo da yadda ta riƙe shi da kuma yadda kwakwalwarsa ke juyawa a lokacin ba. Ya yi saurin tura wannan tunanin, ya san shi ya fara neman su fahimci juna, saboda haka ba zai yarda ya shagala ba, ya shagala saboda tausayinta ko kuma wani abu. Yana da abu mai muhimmanci a gabansa yanzu, abu mai muhimmancin da ya fita. Zan je in kwanta, dare yayi.
Muryarta ta dawo da shi zahiri, tana tsaye da niyyar tafiya. A lokacin ya ji duk wata dauriyarsa ta gagare shi, saboda haka ya miƙe ya isa dab da ita. Kar ki takura wa zuciyarki da wani tunani, Zafrin. Ya mutu ne a daidai sanda lokacin tafiyarsa yayi. Ko da baya tare da maguza wannan, dole ne zai mutu a lokacin, kuma da irin mutuwar da yayi. Haka Ubangiji ya riga ya kaddara, mu ma duka muna zaman jiran namu lokacin ne. Yadda yake magana a hankali kaɗai ya saukar mata da nutsuwa, balle kuma yadda sassanyar numfashinsa ke sauka a goshinta. Kwallar da ke fitowa daga idonta ta tsaya cik kamar an rufe ta. Ya ɗan ja baya kaɗan sannan ya ce, "Sai da safe, Ubangiji ya kyautata ruhinsa." Amin, ta amsa a hankali kafin ta juya ta nufi ƙasan wata bishiya inda ta mayar wajen kwanciyarta. A lokacin ne ya saki hannayensa da ke dunkule. Washe gari tun yamma Zafirin ta fara ƙoƙarin gasa kifayen da suka kamo. Kukan da ta yi a jiya da kuma maganganun Huzar sun wanke duk wani nauyi da zuciyarta, kamar an cire wani babban abu da ada take fama da shi a jikinta. Saboda haka ta tashi da kuzarin yin abin da ta yi niyya. Duk da cewa a fitar da Huzar ya yi jiya ya dawo da kayan marmari kala-kala da za su iya akalla sati suna ci, amma tana son Ayo ta yi gashi mai kyau don kawai ya ji daɗi. Ta kula da dukkan kuskurenta kuma tana bin komai a hankali don ta gyara. Akalla in ta hakan za ta kyautata masa tana ta nan ɓangaren. Don tun da ta zo wajen nan shi yake duk wasu wahalhalun abin da za su yi amfani da shi. Duk abin da ta furta da ma wanda bata faɗa ba zai yi shi. Ba ma haka ba, duk a tafiyar da suka yi bai rage ta da komai ba. Ya kamata ita ma ta yi abin da zai ji daɗin sa. Ta kalli inda ya yi na a zaune yana zanen taswirar gaba ɗaya dajin wanda ya gano jiya. Idan ta ya dawo mata da yadda ya dinga tsotsar labbansa na ƙasa tare da tura hannunsa cikin gashin kansa. Duk sanda wani abu ya shige masa duhu a yadda ya tsara wai gobe za su bar wajen nan, amma ita har cikin zuciyarta bata so ba. Ta so akalla su ƙara koda sati guda don zaman wajen ya farfaɗo da ita daga rayuwar bala'in da suka shiga a baya. Babu wata hayaniya, a kullum za su yi harkokin gabansu ne kawai, har wani lokacin ma su yi hira. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi.